To fa, bayan 'yan gwagwarmaya dai a Jamhuriyar Nijar, su ma malamai a Najeriya irin su Sheikh Imam Muhammad Awal Zaria na ci gaba da yaba wa yunƙurin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani, bisa wani gagarumin aiki, bisa wani aiki wanda zai kafa tarihi a faɗin Jamhuriyar Nijar. Aiki ne dai na jawo ruwan teku daga Libya zuwa Jamhuriyar ta Nijar, wanda wannan al'amari ne idan aka cimma shi, Jamhuriyar Nijar za ta shiga cikin sahun ƙasashe masu safara da kuma shige da fice ta cikin harkar ruwa, wanda dukkan wata ƙasa da take da arzikin ruwa takan samu arziki mai tarin yawa. Hakan ta sa Jamhuriyar Nijar ita ma ta ɗauki himmar wannan gabarar wannan gagarumin aiki. Bayan da haka, su ma ƙasar Mali ƙarƙashin jagorancin Janar Assimi Goïta, su ma dai sun ɗauki ɗamarar jawo ruwa domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a kafatanin ƙasashen AES ɗin. Masu sauraro, a don haka 'yan gwagwarmaya da dama ke ci gaba da kiraye-kiraye ga Jamhuriyar Nijar da kuma al'umma domin mara wannan gwamnati baya da kuma ƙara ƙarfafa gwamnatin gwiwa bisa aiki da take yi tuƙuru ba dare ba rana. Masu sauraro, sai ku gyara zama domin sauraron saƙonnin da muke da su a daidai wannan lokaci a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Nijar ta fara magana da wasu kamfanoni na duniya, za a janyo teku tun daga iyakarsu da ƙasar Libya, ba ta wurin Ɗarabulus ba, sai ka gangaro ƙasa don ya fi kusa da Nijar. To ta nan za a faso teku ta shigo har zuwa ta iyaka da Nijar. Dama kurin da mu muke da an tashi ɗan Najeriya zai ce ai Nijar ba teku. To za su janyo tekun, tafiya ne malama da kilomita wurin faɗin ruwa ne. Za su fasa dutse, a yi channel, a yi canal da zai taho ya zo wannan gurin Nijar ba. Saboda me? Sun samu shugaban ƙasa jajirtacce, ya tsaya akan gaskiya, ƙasar shi ce ke gaban shi. Ka shi Amerika, me zai je musu? Abin da zai je musu yana na ƙasar shi, ƙasar shi yake so ya ci gaba. Kuma wannan aikin an ce zai iya ɗaukar shekara 80, ya ce ba komai, in 'ya'ya ba su ƙarasa ba, jikoki sa ƙarasa, bari a dasa aikin alheri. To mu fa muna da shi daga baro wanda za a yashe kawai. Muka samu shaka tafiye shugaban ƙasa shekara 8 ba kwanyan fara ba abin da ya mana. Allah ya sauƙaƙe, Allah ya datar da mu. Abin da muka yi a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhal ladina amanu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da wannan Juma'a. Mu yi sallah lafiya, yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya taimake mu. Amin summa amin. Wato akwai wani babban labari wanda na ayaba, wanda shugaban ƙasar Mali, Général d'armée Assimi Goïta ya yi, wanda zai jayo ruwa teku. Ruwa na teku su ne waɗanda batanni komi girman suna iya zakwa cikin Mali su kawo musu kayayyakinsu, ba sai sun yi raɓe da wata ƙasa ba ko su yi raɓe da wata ƙasa maƙociya. A'a, wannan ruwa dai na Isa su za a ginuwa ruwa a kawo su cikin Mali ta zama teku, wanda wannan aiki za a yin shi ne cikin watan Avril, wanda zai laƙume kuɗi 7,38 miliyar wanda zai cayewa wannan aiki. Aiki ne wanda za a yi shi wanda za a kama ƙasan Mali ruwa, kuma za su biyo ta hanyar Isa nan daga maƙauciyar ƙasarsu. To wannan muna kira ga shugabannin ƙasa masu albarka, Général d'armée Abdurrahman Tchiani da gwamnati shi mai albarka. Mu ma ya kamata a jayo muna wannan ruwa idan suka zaka daga Mali, mu ma a jayo muna su zaka cikin namu ruwa. Wanda batanni idan 'yan kasuwanmu suka kawo kayansu daga Turai, wannan kaya ba sai mu yi raɓe da wata ƙasa maƙauciya ba, kayan 'yan Nijar za su shigo cikin wannan wuri har su zaka cikin Nijar. Wannan kira ne da muke yi da ƙoƙon bara ga shugabannin ƙasar masu albarka, wanda mu sani da cewa wannan shugabanni sun zaka dan ƙasar Nijar, sun zaka domin su ga sun ceto ƙasar mu ta Nijar daga cikin irin ƙangin da muke. Ku diba gani lokacin da an kai wancan Bututu mai zuwa ƙasar Benin. Ku diba yadda Benin ta yi muna, har da kame muna mutanenmu waɗanda suke masana kimiyya bisa ga harkokin baƙin mai mai zuwa ƙasashen Turai. To idan muna da wannan ruwa, kenan navire iya zaka dole sai cikin ƙasar Nijar, Niamey, ya ɗauki kayan shi ya koma shi abin shi. Duk ƙasashen da kuka gani kamar ƙasashen mu sun zama kamar ƙasashe wanda suke kewaye ba su da ruwa. Kenan Mali in ta kawo ruwa, kenan samun galaba ne ga ƙasashenmu na AES. Kenan Nijar ita ma za ta iya ginuwa wannan ruwa daga Mali su zaka cikin ƙasarmu. Wanda in kuka diba ƙasar Libya, haka nan ta yi ta jayo ruwa su suka zaka ƙasar ta, wanda alhamdulillah ƙasar Sudan ma ita ma haka nan ta yi. Akwai ƙasashe da dama wanda suka yi wannan. Dan ka muna kira ga shugaban ƙasar mai daraja Abdulrahman Tchiani, mu ma wagga projet a samu mu ma a tsabbaka ta a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo, yana da muhimmanci gare mu duka 'yan Nijar, har ya kai ga shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani, ga 'yan Nijar duk inda muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To wannan kenan. Daga ƙasar Malin dai su ma sun shirya jawo wannan teku domin samun ci gaba mai ɗorewa. Sun himmatu domin za su gino teku don ganin su ma sun samu ruwan kansu da za a dinga shige da fice da kayayyaki domin amfanin ƙasar. Ala ayyi halin dai, tun a fari masu sauraro kun ji wani daga cikin shehunan malamai a Najeriya inda yake yaba wa gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani kan wannan shiri da kuma himma da ya ɗauko wajen ganin an tabbatar da an jawo ruwan teku Libya zuwa Jamhuriyar ta Nijar, wanda dukkan wasu ƙasashe da suke da ruwa sukan samu ci gaba, ci gaba ta fuskar tattalin arziki, ci gaba ta hanyar ta fuskar diflomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa, ci gaba dai mai ɗorewa ta fuskar samun aikin yi ga al'umma matasa a faɗin ƙasa. Tuni dai Jamhuriyar Nijar ta ɗauki himma da gaɓarar ganin an tabbatar da wannan aiki, ko da za a ja shekaru masu ɗimbin yawa. Shugaban ƙasar ya tabbatar da 'ya'ya ko jikoki duk za su taso domin ƙarasawa da kuma cin gajiyar wannan al'amari na jawo ruwan teku, wanda rashin ruwan tekun na ƙasa ne ga dukkan ƙasa, rashin ruwan teku na ƙasa ne ga tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaban ƙasa. Amma a yanzu haka al'amura dai sun fara wakana, al'amura sun fara tabbatuwa a cikin waɗannan ƙasashe na AES, Nijar, Mali, Burkina, domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Waɗannan shugabanni mai musu fata Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kama hannayensu don ganin sun aiwatar da daidai a lokacin da ya dace, a sanda ya dace, kamar yadda muke musu fata. Haka zalika muna fata Allah ya kawo ƙarshen 'yan gurguzu, 'yan demokuraɗiyya a kafatanin ƙasashenmu na Nijar, Mali, Burkina da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya, na musamman ma Najeriya. Duba ga irin halin da ake ciki na ni'yasu, halin da ake ciki na ƙaƙa na kayi, duk da ƙarƙashin jagorancin wannan demokuraɗiyya wacce Turawan mulkin mallaka suka haifar mana da ita. To muna roƙo Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana mai kyau, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare.